من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna mana wannan lokaci wanda ya daidai da 4 ko ga watan Ramadan, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai 26 watan uku miladiya shekara 2023. A yau insha Allah, kamar yadda muka saba, muna karatun, muna yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata wanda Allah subhanahu wataala ya sabkar da Alkur'ani. Taken karatun namu shine karatun hadisi da aiki da shi, shi aka ɗai zama lahiya ga musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Sai dai a musulunci dare ke zawa kafin rana. Kamata yi tunda ba da rana ba ne muke karatu mu ce muna daren 5 ga watan Ramadan. Mun gane? A musulunci sai dare ya zo sannan rana. Kamar ka ɗauki misalin alhamishi, me ake cewa rana alhamishi da dare? Daren juma'a. To kamata yanzu sai mu ce a yau muna daren 5 ga watan Ramadan. Mun gane? To Allah ya muna muwafaka baki ɗaya. Jiya mun yi bayani dangance da abin da ya shahi basmala da kuma isti'aza. Mun kawo maganganun malumai dangance da hukuncin basmalai a wurin karatun Alƙur'ani, menene matsayinta da kuma ina ne ya dace mutum ya sata. Haka mun yi bayani isti'aza wanda aka samo daga annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muka ce a yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu. Shi Bismillahir rahmanir rahim ambatan Allah ne wanda ya kamata a ce an yi shi koma a irin wani lokaci. Kamar yadda hadisin Aisha ta ce annan Muhammad sallallahu ya kasance yana ambatan Allah a kowane lokaci. Haka ake son musulmi ya kasance. Annan Muhammad sallallahu yake ce masa sahabin shi, kakka yarda halshen ka ya bushe daga ambatan Allah subhanahu wataala. Wanda da halshen da yake ambatan Allah ba shakka zai samu rabauta duniya da lahira. Annan Muhammad sallallahu yake ce masa sahabin shi, wai ina muka kufu alaika haza, yake nuna mishi harshen shi, sai ya ce ya Rasulullah, wai yanzu ana nihin za a kama mutane da gance da abin da bakin su ya furta? Annan Muhammad sallallahu ya ce mishi, kai dai Ma'azu, an yi asara aihuwa nan wurin, ina ma a ce dabarinka aka yi. Ya ce ai duk wanda kaga ya halaka, wannan halshen ne ya halakar da shi. To kuni ba halshe abu ne wanda yake da kima, wanda ya kamata duk abin da zai hitawa daga bakin mutum ya tantance ya san menene zai hitawa. Shi yasa bayan Allah na ƙwarai kowane lokaci suna cikin ambatan Allah subhanahu wata'ala, suna cikin zikiri. Zikirin da yake kowanne zikiri kuma shine karatun Alƙur'ani mai girma. To ana son kamar duk lokacin da mutum zai zamnawa ya ce bismillah, in zai tashi ya ce bismillah, ya kasance yana neman taimakon Allah cikin al'amuran shi baki ɗaya, wanda abu ne mai kyau. Babban malami Allamatu bin Baz, wanda suka san shi, suke cewa kullun halshen shi cikin ambatan Allah yake. Hatta fatawa in ka tambaye shi in zai yi, Aka ce sai ya sa rawanin shi ya danne halshen shi sannan ya baka amsa. Amma in ba haka nan ba, kullun yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la ilaha, kullun cikin ambatan Allah yake. Sabanin mu kuma yanzu, shi yasa kaga sai suka rayu cikin aminci saboda wannan ambatan Allah da suke. Ambatan Allah yana ba mutum nutsuwa, hankalin mutum ya kwanta, duk damuwa. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne yake cewa Allah ya ce ya kai bawana, ka ambace ni in ambace ka. Ko to me kake tsammani mutumin da yake karatun Alkur'ani kullum? Me kake tsammani mutumin da halshen shi bai gushe ba da ambatan Allah? Wannan mutumin yana daga hannu ya ce Allah bani, Allah ya bashi, saboda kowane lokaci cikin ambatan Allah subhanahu wata'ala yake. Sabanin wani shi kuma kowane lokaci cikin gulme yake, kowane lokaci cikin waƙoƙi yake, kowane lokaci cikin tarkace yake, wanda Allah subhanahu wata'ala ya muna tsari. Su ne sai ka ji Allah subhanahu wata'ala yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zuciyoyin sai su yi ta tsatsa, su yi ta tsatsa har su kai matakin da za su lalacewa baki ɗaya. Wani wuri sai ka ji Allah yana cewa yo ai zuciyoyin ma kashi ka kai, akwai zuciyar da kwanda duci da ita, haka Allah subhanahu wata'ala ya ce. To Allah subhanahu wata'ala ya ba mu, ya sa mu ƙarin zuciyoyinmu, kuma ya ba mu ikon ambatan shi a kowane hali muke ciki, sabida haka Aisha ta ce. Kuma wani abu da zai ƙara mana taimako na ambata Allah subhanahu wata'ala shine ko duk lokacin da ka shiga cikin wani yanayi na hirgici ko na tsoro, in dai ka ambaci Allah to ba abin da zai faruwa gare ka. Yana ɗaya daga cikin lokuta guda huɗu wanda sihiri ko aljani yake samun damar shiga jikin mutum. Daga ciki shine akwai khawfu shadid, tsoro mai tsanani, akwai ghaflatu shadid, akwai rabkana daga addini, akwai inkibabu ala shahawat, mutum ya sa ma kanshi sha'awa na son duniya ko ta wani hali, na son mata ko ta wani hali, na ga wani da kaza ni ma sai na yi. Abu na ƙarshe mun zana uku ko sai mi mun ce akwai son duniya, akwai sha'awa, sannan kuma akwai rauni game da addini ko, sannan kuma akwai mi tsoro, sannan akwai khawfu shadid, tsoro mai tsanani. Duk lokacin da ka ji tsoro, ina abin da mata suke yi yanzu da sun ga irin ɗan ƙanangaren nan sai su zabura. Ka ɗauki as-sarimul battar fi tasaddi li sahratul ashrar na malam Wahida Abdussalam Bali, ya kawo kissa wata baiwa Allah da kishiyarta ta yi mata asiri. Aljanin ya ce ya yi shekara guda yana son ya shiga jikinta, bai samu dama ya shiga ba. A wannan zamanin ne, ba wani zamani ba ne mai tsaho. Aljanin da kanshi yake cewa mace ce mai yawan kula da addini, mace ce mai ambatan Allah, mace ce mai kaza. Aljanin da kanshi ya ce wai ya yi shekara yana son ya samu dama ya shiga jikinta bai samu ba. Kaka ɗauka zamanin sahabbai ake magana, wanga zamanin ake ciki. Sai malam Wahid ya ce mishi to ya aka yi ka shiga jikinta? Ya ce wata rana ne ɓarayi sun shigo gidanta, kawai sai suka taɓa tagar ta haka ko kuwa sai ta zabura. To da ta zabura, maimakon ta ambaci Allah sai ta yi ihu, sai mala'iku suka kauce, sai shi kuma aljani ya shiga. Aljani sihiri na iya bibiya ka tsawon shekaru in dai kana yawan ambata Allah bai samu damar shiga jikinka ba. Amma bakin da ka ji tsoro ka nemi taimakon wani wanda ba Allah ba, sai Allah ya janye nashi ma'aikata. Ai halin da muke ciki yanzu kenan ko, musamman mata daga sun ga abu to kina zabura ambaci Allah subhanahu wataala, sai Allah ya baki mala'iku yadda jikinki bai buɗe wani shaidani ya samu hanya ya shiga. Akwai wani daga nan zaka ga abin ya buge shi ya faɗi ya mutu ko ya suma. To kun ga ambatan Allah zai ba mu kariya da duk sharrin da abin da Allah subhanahu wataala ya halitta. Bayan shi sai mi ita wannan basmala mun yi bayani jiya dangance da Ar-Rahman da Ar-Rahim wanda ba mu ida shi ba, to muna son mu takaita ne kawai mu shiga cikin karatunmu. Amma Ar-Rahman Ar-Rahim sunaye ne wanda suke masu girma masu daraja wurin Allah subhanahu wata'ala. Ka kalla duk lokacin da kai subhanallah, ka kalli cikin bayan Allah ma wanda aka ce wani akwai rahama gare shi, ya yake cikin mutane, ai ya bambanta da saura ko.
To balle Allah subhanahu wata'ala wanda shi ya halicci rahamar da kanta. To a taƙaice dai shine mu kasance muna ambatan Allah a kowane lokaci. In dai mutum na ambata Allah zai samu kariya duniya da lahira, kuma duk damuwar shi Allah sai ya isa mishi, duk damuwar shi. Shi yasa sai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ya kai bawa Allah, ka saki jiki ka bauta mani, duk damuwar ka sai in isan maka. Kuma duk wanda kaga ya ba duniya gaba ko, wallahi cikin masu kuɗi akwai wanda kana kallon shi da ƙaton shago da ƙaton mota, wallahi har shi in aka saida ba biyan bashin da ake bin shi. Amma kai kuma Allah ya ma ni'ima, ga rai ga lafiya ga kwanciya hankali, ka ci abin da kake so, ka sha abin da kake so. To dama wannan ni'imar da Allah ya ma, annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa wai ba tare dukiya ba ne ake ce ma arziki, wadatar zuci shine arziki. Wadatar zuci shine arziki. To in mutum na ambatan Allah shine kamar yadda wasu daga cikin magabata suka fassara hadisin suke cewa in kana da matsala na jikka 10 sai Allah subhanahu wataala ya baka jikka 30 ko jikka 40, haka biya matsala, haka ya reserve ka rasa me zaka yi da su. Amma in kuma ka sa kanka neman duniyai ka gafala daga ambatan Allah subhanahu wataala, akwai wanda kanin da yake ya zo ya zamana irin wuraren da ake karatuttuka ma asara ne. Akwai su cikin musulmai, in an yi magana sai ya ce neman tuwo ke yi, shi dai kabari ba a zuwa da tuwo cikin kabari. Yadda kake son ka samu duniya, yadda kake da wasu bukatoci da kake, haka duk wanda ka gani, hatta shi mai karatun da duk wani wanda ke sauraron karatun shi ma yana da nashi bukatoci. To amma ana kwaɗayin wani abu ne wurin Allah subhanahu wataala. Amma ba da haka nan ba, ta za a zamna na aita wasu karatu? To kuma duk lokacin da Allah ya sa kana halarta irin wuraren karatuttuka ko to Allah ya soka da alkhairi. Akwai wanda yana son ya zo, kullum sai ya sa rana ya zo, amma Allah bai ba shi iko. Kullum yana son ya zo karatun. Wasu daga cikin malamai suke cewa wannan fa akwai matsala cikin rayuwar shi, ya dage da tuba ga Allah, wataƙila Allah ya nisantar da shi ne daga rahamar shi, shi bai lura ba. Akwai musulmin da raban shi da ya saurari karatun Qur'ani ma ya mance. Shi mi ya ba gaba duniya, to sai Allah ya azo mai matsala ta miliyan 1 kuma sai ya baya jika 100. Kaga dole ya ci bashi nan jika 900 ko? To a haka kai kuma zaka gan shi ya burge ka saboda yana yawo cikin mota da katon shago, sai ka rinka sha'awar shi. Wallahi akwai diya wanda har su in aka saida ba su biyan bashin da ake bin su. Allah ka azuta mu duniya da lahira. To sai kai tsaye sai mu shiga cikin karatunmu na Suratul Fatiha. Suratul Fatiha jiya mun zana sunaye guda uku wanda suka shahara wanda malumai suke kiranta, amma bayan shi akwai masu kiranta ma da sunan sallah, akwai masu kiranta da sunan ruqya, duka Suratul Fatiha ɗin. Suratul Fatiha tana da falala, na daga cikin falalarta annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa Allah ya mushi kyauta guda uku wanda ba a ba kowane annabi ita ba. Wata rana babban sahabi Ubay yana sallah, annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi kiran shi, sai ya ƙi dace sallai, sai bayan ya ida sallar sai ya zo, sai annan Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam ya ce baka ji ina kiran ka ba? Baka ji Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum ba? Shi yasa ko yana ɗaya daga ciki in mutum na sallar nafila, in dai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi kiran shi, to dole ya tsaye da wannan sallar tashi. Haka annabi ya ce in mace tana sallar nafila mijinta ya kiranta, ta kace wannan sallar ta yi ta amsa kiran mijinta. Haka in ɗa yana sallar nafila baban shi ya kiran shi, ya je ya amsa kiran wannan sallar. Ku diba fa, saboda shi addinin musulunci addini ne wanda ya gina akan tarbiyya. Duk wannan turawan da kuka ji suna ta cewa education, ba wai education ba ne manufarsu, lalata muku tarbiyya shine manufarsu. Mu za a gwada mai education, ku diba fa Jurayj, bawan Allah mai ambatan Allah, saboda banna da ake a inda suke ya ƙaurace yana ambatan Allah subhanahu wataala. Mammashi ta zo tana kiran shi yana sallan nafila, yake amsa kiranta. Ta yi mishi muguwa addu'a dangance da abin da ya kauce, Allah sa ya tarda shi nan, shine zinace zinacen. Wata karuwa kuma ta zo ta ce ga ɗan shi cikin da ya mutu, ana yau wa dama mun san wancan ba tsoron Allah ba ne ba. Ka san duniya kowa na yi laifi a ɗaga mai ƙawa, amma banda mai alaka da addini.
Inda kana alaka da addini kai ma'asumi ne a wurin jahilai, ba ka sabo. Ko hira aka ji kana yi da mace ta salula an ce kai subhanallah Ustaz, eh wai kowa ya halitta ya amma ban da kai. Yadda ka san zunubin kai kada ake rubuta masu ba a rubuta musu. To wannan fa alama ce zuciyar mutum ta lalace, har yana kallon kenan shi yanzu in ma yayi lahi ba matsala, wuta a tahi. Ko tunda yana kallon wasu ne aka haramta masa sako ban da su. To Allah ya tsare mu. Mun hala bayani ko falala na suratul Fatiha da muna bayana adab. Kudi ba da mamashi ta kira shi yana sallan nafila bai amsa ba, ta yi mishi muguwa addu'a kan abin da ya ƙaurace ma Allah haɗaya da shi. Shi ne ya ƙaurace ma zina da ake yi a inda wuraren su, ya ce shi bari ya koma da kuti bai iya wannan rayuwar. Amma da uwar shi ta mai addu'a, ina nuna muku muhimmancin ladabi da in kana sallar nafila babanka ya kiran ka ka dace, ba a buƙatar ka ce assalamu alaikum assalamu alaikum, kawai amsa kiran wannan. Sai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kiran Ubay yana sallah, sai ya ce baka ji Allah ya ce ba in Allah ya kira, in manzo ya kira, a bar komi ake amsa wannan kiran. Da kaji annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira, Allah ya ce mi istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum, dangance da abin da aka yi muku wahayi. Sai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce mishi ai Allah ya sabkar da wata sura wanda ba a sabkar da ita cikin Antaura ba, cikin Zabura, cikin Injila, duk littattafan da suka gabata annabi ya ce ba a sabkar da ita ba, shi kadai aka sabkan ma, kuma ita ce suratul Fatiha. Annabi ya ce kai hatta a Qur'ani babu kamar ta. Shi yasa ana buƙatar musulmi ya iya karatun Fatiha. Kuma wallahi da yawa ba su iya ba. Kun san matsalar da ke da kwai? Yanzu in ka zo wurin karatun Fatiha sai ka ce alhamdulillahi, kana cewa rogajewa, kaskanci, asara ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Sai in ka kawo ha'un in nan, duk da malumai suna cewa to sai a kalli niyyarka, to me ya hana ka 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 koya ha'un in nan da aka bambanta, to kai ma ka bambanta su wurin karatunka. Sai ka ce alhamdulillah sannan kake maganar yabo. Amma in ka ce hamdu wancan da ha babba, to kana cewa rogajewa da asara da kaskanci ya tabbata ga Allah. Shi yasa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wasu suna sallah sallah ana jiwa su da ita. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ɗayanku yana sallah wani ya samu misali 70%, 80%, wani ya samu kashi 50 cikin 100, wani 30 cikin 100, wani annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya samu kashi 10, wani ma in yayi rishin sa'a muwai bashi za a biyo shi, shi yayi sallah. Sallah tana ɗaya daga cikin ibada wanda mutane suke sakaci da ita, wanda annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da ya hau munbari yayi sallah a aikace, bayan ya gama sai ya ce inna ma sana'atu haza, ku saurara ni na aikata haka ne li ta'lamu salati, dan ku sanya ne ni nike sallah. Da annabi ya tsaya nan sai ka ce to dan a sanya ne yake sallah, sai ya ce wa li ta'tamu bi, kuma dan ku yi koyi da ni. In ma aka ce koyi sai wani ya ce to ai koyi aka ce ba sai kai daidai ba, sai ya ce kai saurara, sallu kama ra'aytumuni usalli, isalla irin yadda kaga ina yi. To wani uzuri kake da? A ko miliyan 100 aka aje gaban ka ka iya kilga, amma baka iya sallah ba, abin da kake aini so biyar ka mutu kuma Allah ya baka aljanna tunda baban ku ya gina ta. To dole musulmi kuma ita Fatihan na annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatul kitab, babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Malumai suka ce karanta Fatiha shine ka karanta ta irin yadda annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda Allah ya sabkan mishi da ita, kuma kai karatu irin yadda ya karatu cikin sallah. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai haɗe aya da aya cikin sallah, bai cewa alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin irin yadda zaka samu wasu suna yi. Hafsa tace annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in yana karatun Qur'ani aya bayan aya yake yi. Amma ka kalli limamman mu, bakin da aka ce ma sallah wuri ne inda ake bayyana karatu, yana ta makhajul huruf alhamdulillahi rabbil alamin duka sai ya hiddo. Amma daga an zo inda ake shiru sai kaga kahin ka da isti'aza, kahin ka ce a'udhu billahi har yayi ruku'i. To wai in yayi shirin nan ko yana karanta Fatiha, yadda aka ce can ya karanta ta nan ma ana buƙatar ya karanta ta. Wallahi duk mu kalli junanmu mun san haka nan muke yi.
Daga an zo inda ake bayyanawa zaka ji yana karatu yana jawo sura, amma daga an ce ma wagga raka'ai wanda ake asirta karatu ce ko kahin ka kawo maliki yawmiddin, in kai ma kana da saurin karatun zaka ga shi har ya ce Allahu akbar a tayi ruku'i. To ya ne yake karanta Fatihan nan? A haka nan ne muke sallah ko ba haka muke yi ba? To abin yana son bincike. To wai malam, ita Fatiha da kake karanta a sirce daban take, wadda kake a bayyane daban take. A bayyane sai ka yi kusan minti 1 kana karanta Fatiha, har da ko minti 2, amma daga an zo nan inda ake shiru kawai sai mu ga sha haka duka Allahu akbar. Wani malamai in ko bai san ma hukuncin karatun Fatiha ba, wani cikin zuciya ake karanta tun da shi sakarai ne. Ba ai dole sai bakinka ya motsa, harufan dole sai sun hito. To dole musulmi ya dage ya koyi karatun Fatiha, in ba haka nan ba wallahi tallahi sallar shi ko Allah kiyaye. Annabi ya ce gwalgwadon yadda zaka samun kaso mai kyau cikin sallah, irin yadda sallar ka ta yi kusanci da tawa. Inda akwai wanda za a ɗaga makafa kan sallah, akwai sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ciki. Kudi ba suna hilin yaƙi, ana halbo musu mashi da kibiya, yanzu ka ce ana halbo bindiga, kana kallon kartushi yana tashi sama. Allah ya ce to hafizu ala salawat, a kiyaye sallah. Mi suka tahi? Shago ne suka tahi ko cin kasuwa suka tahi? Ba daga addinin ba ne suka tahi su yaƙi kahurai su ɗago musulunci a ƙara samun izza. Amma Allah ya ce to a kiyaye mini sallah. Allah ya ce wa qumu lillahi hafizu ala salatu wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Sai Allah ya ce fa in khiftum, in kuna halin tsoro, farijalan, ai sallah ana tsaitsayi, auruku bana ko kuna sama abu hawan. Kaga soja mu wallahi ba wani uzuri da za su je ma Allah da shi kan ba su yi sallah ba, wallahi babu. Wancan yana yaƙi dan ya daga addini, kai kana yaƙi dan ka kare ƙasa. Wai in Allah bai sassauta mai sallah ba ya ce sai yayi, to balle kai. To uwa uba wanda yake shago zamne ana ciniki yana cewa ka san daga an kiran sallar magariban na an hizawa saya abubuwa. Balle wanda yake cikin biro zamne ce kawai gajiya yake ji, sallar nan sai an jima zai. Baka da uzuri. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yi. In dai baka yi sallah ba irin yadda annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yi, kana cikin wata danja wadda sai dai Allah subhanahu wata'ala ya kawo sauƙi. Kawai kunna wutar salulan mu ci gaba dai. Shi yasa akwai haɗari matuƙa da duk musulmin da yake sallah bai iya karatun Fatiha ba. Annabi ne ya ce babu sallah ga wanda bai haka. Wani sahabi ya zo ya sallan nan, wanda malaman fiqh suke cewa mai ɓata sallah, hadisin musi'us sallah, hadisin wanda yake ɓata sallah. Sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi ne ya zo, da ya zo sai yayi sallah. Bayan yayi sallah ya sallame, sai ya zo na annan Muhammad sallallahu alaihi ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Annabi ya ce mishi wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai annabi ya ce mai irji kuma fa salli, kai sallah, fa innaka lam tusalli, fa innaka lam tusalli, dan kai baka taba yin sallah ba. Sahabi ne aka ce ya koma ya sallah dan bai taba yin ta ba. Ba fa ana yi ni a wai sallar da yake sam Allah bai amsa ba, saboda bai yi ta yadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da ita ba. Ibn Abbas ya ga wani yana sallah, kawai ya kasa haƙuri ya magije shi, ya ce wai baba shekara ka nawa kana wannan sallah? Yace shekara 40. Yace na rantsi da Allah shekara 40 baka taba yin sallah ba, kana da wani abu. Haka ne muke sallah yanzu ha. Allah kiyaye, sai mutum ya mutu a jiya huska shi ta koma ya mai rinƙaya aka yi duniya ba tare da kowa muke sallah. Ai kai ba irin ta annabi ba kake yi. In dai kana sallah ba irin ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ko kana nuna aiko da annabin ma bai da amfani. Saboda mi? Inda aiko shi yana da amfani sai ka yi sallah irin yadda ya ce a yi. To kai da kace ba sai ka yi sallah irin yadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a yi ba, ka nuna cewa da annabi da babu annabi sallah da yi za a yi. Ko amma shi da ya zo sai da ya hau bari duk dan ya gwada ma yadda ake yi.
Kace kai baka bin shirye shi, kuma Allah ya ce in tudi'uhu tahtadu, in dai kun bi shirye annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kun shiryu. Na daga cikin fallar Fatiha shine mi dole musulmi ya iya ta cikin sallah, dole dole dole. Sannan abu na gaba, akwai wani hadisi wanda wasu malamai suna kallon yana da rauni, wanda annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa suratul Fatiha waraka ce akan kowane cuta. Kowane cuta. Yana ɗaya daga cikin a hadisin Abi Sa'id al-Khudri ko wanda suna tahiya sun zo a wurin wasu mutane, suka ce musu mataha ne su, suna son su ba su abinci, suka hana musu su ba su ruwa, su ba duk suka hana musu. Ana nan cikin dare kunama ta cije sarki, sai aka yi maganin da za a yi duka suka rasa yi. Sai suka zo suka ce mu bakin, wai ko kuna da wani magani da za ku iya taimaka mana da shi? Abu Sa'id al-Khudri ko da ya miƙe sai ya ce wallahi inni laraq, na ranci da Allah ne ina yi ruqya, ina da magani. Kaji sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wallahi ni ina da magani. Aka ce to zo kai mushe, ce a sai an yi jinga. Sai da aka ba shi rago 100 ya karanta mishi Fatiha kuma Allah ya ba shi lahiya. Ko da aka zo annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kai dan yaron nan, wai wa ga ma wannan, wa ga ma wannan sirrin? A ina ka samu wannan sirrin? Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce to dan haka a raba wannan kasan da shi, shi ma yana ciki. Shi yasa ko bungalahin wasu daga cikin malamai wani abu da suke ba, mutum kullum ya wuce cikin mota ko ɗaga ma hannu baya, sai matsala ta har sai ce mala asani adda, to nawa zaka bani? Biya ni. Can baka da lokaci na, yanzu ma akwai abin da ba adda aka ke so ba, to biya ni. Ai haka nan ne daman da kaga an tunkari malamai matsala ce, amma in ana rayuwa lahiya wa ma ya san ka, ba ruwansu da yadda kake rayuwa. Sallah ma in ka taushe hannu baka zo ba, wanga malamai kaza, wanga malamai kaza. In ka je wurin wani kana neman taimako, ku ba ku da aiki sai dai roƙon mutane, wai ba ku yi kaza, ku yi kai ta jin ɗumumuwa iri iri. Amma daga aljani ya buge mata wani a ruga wurin malam, daga mutum ya mutu a kira malamai su mai sallah. Duk wata to mala ai kallo ha, ko su shugaban ƙasa suka yi taro sai sun ce Allah ya zamanar da ƙasar lahiya, kuma daga tarihi ce sojawan sun kasa, saboda ba tarin sojawa ba ke ba da cin nasara, ke ba da zaman lahiya cikin ƙasa. Ƙarhin addu'a da biyayya ga Allah subhanahu wataala shi ke sa ƙasa ta zamna lahiya. Ka kalla in abin ya cije sai a ce a tara malamai su yi addu'a, amma lokacin da ake cikin jin daɗi an manta da su wane ne wannan malaman. Shi yasa sai suka ƙago muku wasu abubuwa su ce to ko mutuwa kai wallahi ba su ma addu'a sai an biya su. Na sun wuce gona da iri su ba. Wallahi al'azim gabana wani bawan Allah ya mutu gabana, wallahi hawaye cikin idona. Malaman nan suka yi zamne, sai da aka hiddo jika 10 aka mika aka ce a raba aiki. Ni can da ina ji ina dibin sheri ne ake musu, wallahi da idona na gani nan garin. Ina ga wani sai ya ce ai dama haka nan ne ake yi. To ba ku taimaka musu, su ma dole su hiddo ta hanya ta cuwa-cuwa inda za su rinka magiza wani abu wurin. Amma in kana taimaka mu mutum matsala ta samu har sai ma ka kirawo shi, ai daga shi labari dole zai zo ya taimaka maka. To suratul Fatiha kun ga tana wani ɗaya daga cikin sabon musulunta ne, yana zuwa wurin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana karatu. Ana nan wurin ya taho sama hanya sai ga wani mahaukaci, wanda mahaukaci mai sunan mahaukaci wanda ana ɗarma da shi. Aka ce kai da Allah, kai da kuke wancan addinin, ko kana da wani abu da zaka yi mishi? Haka ake cewa malam wannan ya shiga matsala, ko akwai wani abu da zaka iya yi mishi? Yace shi bai iya koyon ba sai suratul Fatiha, ita ya karanta mishi. A wani ruwaya aka ce ita ya karanta mishi ƙauha uku Allah ya bashi lahiya. Wani ruwaya aka ce ita ya karanta mishi sahi da yamma ƙauha uku kwana uku Allah ya baya lahiya. Ka ɗauki ba iqtida'u siratal mustaqim ba, ga sunan littafin nan na babban malami Ibn Qayyim, ba Zadul Ma'ad ba, inda yake magana sirrin Fatiha. A babu wanda ya tana cikin ku. Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka sha karatu ka ga sirrin Fatiha, ka ga duk wani abda'a da kake da ya ce ma ga yadda za ka yi, kuma a bisa haske Na sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi duk buƙatar mutum ya karanta suratul Fatiha ko sai Allah ya biya mishi. Amma wani irin karatu? Karatu mai kyau. Sannan ya zamana kana da yaƙinin addu'ar da kake Allah zai amsan ma. Kaka je kana bara kana karuwa, kana to mu dai addu'an nan malam cewa kake mu har mun gaji da yi. Wai har ya gaji da yi. Kenan ya Allah ya ki ko kuma Allah ya kasa kenan. To Allah ne yake cewa ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. To wannan kaɗan daga cikin falala da suratul Fatiha take da shi. Kun ga mu kaɗai musulmai Allah ya ba ita, duka sauran littattafai haka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah bai sabkar da ita, kuma a Qur'anin ma babu sura makamanciyar ta. Wani hadisi ya ce da suratul Fatiha da qul huwallahu wai sulusi ne na alqur'ani baki ɗaya. Wasu malamai ma ba ku ji me ake ce mata ba, wai Ummul kitab, uwar littafi baki ɗaya. Wasu suka ce yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake ce mata Ummul kitab saboda duk abin da littafin ya ƙumsa akwai shi cikin suratul Fatiha. Wasu suke cewa hadisin da Allah subhanahu wataala yake cewa na kasa suratul Fatiha, na kasa ta biyu ko na kasa ta biyu ni da bawana. Duk lokacin da bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce mi hamadani abdi, bawana ya gode min. Ya ce arrahmanir rahim, haka Allah ya ce bawana ya ƙara gasgatar da shi. Maliki yawmiddin, ya ce ya yarda da shi Allah shine mamallakin komi, ya yarda da shi Allah shi ya cancanci wannan abun ba kowa ba. Sai ce mi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah kai kadai muke neman taimako wurinka, kai kadai muke bauta ma, kuma kai kadai muke neman taimako wurinka. Sai Allah ce to wai bawa na mi kake so haka kake ta taɗa ni? Sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da ni hanya miƙaƙƙiya. Annan Muhammad sallallahu ya zana masahabai da Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayin fala tattabi usubula fatata ayan nan ko fala tattabi usubula fatata faraqa bikum an sabili, in ba na mance ba. Allah subhanahu wataala yake cewa wa abuduni hadha siratun mustaqim. Annan Muhammad sallallahu sai mun zo cikin bayanin suratul Fatiha sai mu ya ce kana cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da ni hanya miƙaƙƙiya, siratal lazina, kaman Allah na wani hanya sai ka ce Allah siratal lazina an'amta alaihim, shine hanyar bayinka wanda ka yi ni'ima gare su. Akwai annabawa, akwai sahabbai da sauran sahabbai na wasu annabawa. Allah ba hanyar wanda ka yi hushi da su ba kuma ka tsine musu albarka, shine ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in liman ya ce amin ku ce amin. To zaka samu wasu limaman ba su ma cewa amin. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba inda Yahudawa suke muku hasada, ba inda makiya musulunci suke muku hasada wurin su ji kun ce amin kowa ya amsa. Annabi ya ce kai duk wanda amin in shi ta daidai da ta mala'ika Allah subhanahu wataala ya yahe mishi. Suratul Fatiha kenan. Duk matsalar mutum ko ruqya ce ka karanta suratul Fatiha ka gani sai Allah subhanahu wataala ya biya ma buƙatarka. Haka ba aljani ba ko shine wane ne. Matsalar da ke da kwai ya zamana kai da kake addu'a kana da yaƙinin Allah zai yi. In dai kana shakka to wannan malam suratul Fatiha da muka iya kullun haka zaka cewa ko ku diba sahaban nan da suka tayi wurin yaƙi aka kama shi, da Mamman shi ta zo ran annan Muhammad sallallahu ta ce to wani an dawo daga yaƙi bai dawo ba, an riƙe shi can an yi kidnapping ɗin shi. Sai annan Muhammad sallallahu ya ce ta koma ta yi ta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ku diba Annabi Musa da ya ce Allah ka bani wani zikiri wanda ya na kowa, Allah ya ce Musa ka ce la ilaha illallah, ya ce wanda kowa ke gai. To can abin da kowa ke gai ne kai baka san kimar shi ba ko? To yanzu Allah ne yana ma bayanin shi. La ilaha illallah ta hi duk wani abu da ka sani. Kana yaba Allah, kana cewa shi kadai ne kadai ya cancanci bauta ba kowa ba. Kana cewa babu wani Allah sai shi, kana kore duk wasu maƙaryata, duk wasu bokaye, duk wasu mashirmanta kana kore su.
Kana cewa Allah nan kadai ya isa. To shi Allah ba abin da yake so ka nuna shi kadai ya isa. Kenan kawai mu haɗa cikin karatu sai Allah subhanahu wataala yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Malumai suka ce wannan lafazi ne wanda kabarka annahu yukhbiru anna mustahaqqu li hamdihi huwa Allahu azza wa jalla. Allah yana gaya ma ba wanda ya cancanci godiyar nan sai shi kadai. Wanda lafazi na alhamdu yana ɗauka godiya, ashukur yana ɗauka godiya. Sai dai malumai sun bambance, suka ce shi alhamdu shine yahi zama babba saman ka ashukur. Annan Muhammad sallallahu alaihi ya ce ajaban li amril mu'minin, abun mamaki ga wanda suke su masu imani ne. Yace in abun alheri ya same su su gode ma Allah, ko haka in shari ya same su su maida al'amarin su zuwa ga Allah. Yanzu zaka iske mutum likita kwance an sa mai oxygen, zaka iske mutum likita an mai operation, kace wani ya jiki, ya ce alhamdulillah. A haka nan ne za a samun ka baka da kodala, ya alhamdulillah alhamdulillah, an gode ma Allah. To Allah sa ta kai ciki. To shi kuma ashukur suka ce ba a gabatar da shi sai inda aka yi ma wani ni'ima. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa in na yi muku ni'ima, la in shakartum, in kuka gode mini, la azidannakum, sai in ƙara muku ko. Kenan in ya ma ni'ima, ita kuma wannan alhamdu ana haɗinta a kowane yanayi. Yanayin da babu daɗi ma sai ka ce alhamdulillah. Haka nan ne. Amma yanzu ya mutum ya kashe ka da mari ka ce ka gode. A sai in mutum ya ma kyakkyawan abu sai ka ce mishi ka gode. Ashukur kenan. To sai Allah subhanahu ta'ala yake cewa alhamdu, shi ne lafazi na alhamdu nan yana nuna Allah kaɗai ya cancanci wannan godiyar da ake bayani. Shi ne irin yadda na baku misali, musamman musulmi duk yanayin da yake ciki yaya sai ya ce alhamdulillah. Ku diba lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo ma ɗan shi ziyara Annabi Ismail, da ya zo ya tambayi matar wani hali suke, ta ce ai suna cikin yunwa, suna cikin tashin hankali. Sai ya ce to Allah kawo sauƙi, in ya zo ki ce ya canza ƙyauren gidan shi. Ko da ya zo sai ya ce mun yi baƙo, ta ce eh, sai ya ce ya yake, ta kwatanta mai, sai ya ce ai babana ne. Sai ya ce wani saƙo ya bar miki? Ya ce ya dai ce ka canza ƙofar gidanka. Ya ce to abin da yake ni shine in sake ki, kuma na sake ki. Mace, ina amfanin macen da ba ta da sirri? Akwai matan da ka yi shekara 10 kuna cikin jin daɗi, sati ɗaya aka shiga matsala duk abokanta sai ta gaya ma, duk inda ta zamna sai ta mu abin da yanzu sai godiya, ai sai dai munahika tana ba da labari kamar tana jin tasai. Ana nan da ya sake dawowa, ya zo ya sake arme Ismail, sai yake ce mishi, ya zo gidan kuma bai nan, sai yake ce matar tashi to ya rayuwa, sai ta ce alhamdulillah. Da ya zo sai ya ce in ya zo, namance irin lafazin da ya yi amfani da shi, kamar ya nuna ya dace a yanzu, yanzu ne ya samu mata. Duk macen da za ka yi ta kyautata mata, yana ɗaya daga cikin abin da annan Muhammad sallallahu yake cewa abin da ya sa mata suka yi yawa cikin huta kenan shine butulci. Annabi ya ce da ka ɗauki tsawon zamani kana kyautata mata, rana ɗaya tana iya cewa yo in ba ma ƙaddara ba ina ni ina kai kam, ai sai tansiyon ta buge ka. Na Kabiru Gombe ya ce munahika a kawo ki duk da ƙasusuwa, yanzu kin cika ƙoha ma da kyal kike bi, ki ce me aka taɓa miki. To annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan abin shi ya kai mata da yawa cikin huta. To kun ga shi haɗin alhamdulillah ana ganin shi a cikin kowane hali kake, da daɗi da rashin jin daɗi. Amma shi lafazi na godiya a shukur in bai ɗauka sai wurin ni'ima. Kamar inda muka yi misali yanzu, ko inda Allah subhanahu wataala yake cewa i'malu ala Dauda shukura. Amma wani wuri kuma zaka ji inda Allah subhanahu wataala yake cewa alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ko to kaga nan sai Allah ya yi amfani da lafazi na ashkur, da can inda ya ce in na yi muku ni'ima kuka gode in ƙara muku godiya, shine ashkur in. Nan kuma alhamdulillah Ya bambanta da irin wacce a shukur, shi gan shi muke ko cikin wani hali, ko cikin wani hali muke musulmi ana samun shi ko wani hali yake yana cewa mi alhamdulillah, alhamdulillah. Sai Allah shi kuma suna ne wanda suna ne kamar yanzu yadda za a cewa irin yadda sahabbai suke cewa, yadda za a cewa wani a kira sunan shi haka, wannan suna ne na Allah wanda shi kadai ake ma shi, bai halitta ka ce ma wani Allah shi kadai, kuma ya ambaci kanshi da wannan sunan, wanda yana ɗaya daga cikin sunaye mahi kyawawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai lafazi na al'alamin. Al'alamin kuma haka za ka samu shi ma malumai shi mishi fassara mabambanta. Alhamdulillahi mun yi sote ko ba mu ce ba a rabbil alamin. A rabb, lafazi na rabb shi ma lafazi ne wanda da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce rabbil alamin. Akwai ana kira arab nami na ubangida, arab na wanda yake renanka, mun gane. Amma a wannan siga da ya ce rabbul alamin da alif da lamun ne yana nuna Allah kadai mahaliccin mi da halittun duniya baki ɗaya. Al'alamin irin su Ibnu Abbas sai suke cewa ai al'alamin shine abin da ya shahi wai mutane da aljannu kawai. Wasu kuma suka ce a'a, al'alamin na ɗaya daga cikin hujja da su Ibn Abbas suka kawo hujja da shi shine inda yake cewa liyakuna lil alamina nadhira. Al'alamin su wane ne? Yace da mutane da aljannu. Amma irin su Qatada da su Mujahid da su Hasan suke cewa ai aljami'ul makhluqat, duk halittun Allah subhanahu wata'ala. Yace suka kawo hujja da inda Allah subhanahu wata'ala ya aika ma Fir'auna ‘yan aiken shi suwa ne Annabi Musa da Harun. Da suka je sai Fir'auna ya ce wai kai Musa kana ta wani bayani, to wai wa ma rabbul alamin, wai wane ne ma wanga Allah da kake ta cewa kai wai kai da aikin Allah ne, wane ne ma wanga Allah? Ta an yi manya manyan ƴan ta'adda, an yi manya manyan ƴan iska wanda ba a iya maimaita su yanzu. Duk abin da za ka yi sai dai ka biyo bayan su. Da Jimala Ahmed Tijani yana cewa tunda ake duniya ba a taɓa haɗa gwamnati ba wanda ta haɗa hatsabibai irin wannan Fir'auna da Hamana da Ƙaruna. Tunda ake ba a taɓa yi ba, kuma ba za a sake maimaita ba. Sai Fir'auna yake cewa to wai kai Annabi Musa, wai Allah nan da kake ta ma magana wai waye shi? Sai yake ce mishi mi wa qala fir'auna ma rabbul alamin qala rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma. To ai Allah shine ubangijin samai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. To kun ji hujjar da suka tada da Mujahid suke cewa ai al'alamin yana ɗaukar duk halittun duniya. Su Ibn Abbas suka ce da mutane da aljannu kawai. Suka ce a'a, ai al'alamin yana ɗaukar da halittu, saboda Fir'auna ya ce waye Ubangijinka? Ya ce ubangijin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Tsakanin saman ba akwai ƙwari ba, a akwai halittu da yawa cikin ruwa, akwai kiwaye, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Fir'auna ya ce kai wai ban gane ba. Sai ya ce rabbukum wa rabbu aba'ukum al-awwalin. Yace ai Allah nan shine Ubangijinku kuma shine ubangijin uwarka da ubanka kai Fir'auna. Ai can bai gane ba ko? To yanzu amma an ce mai wai wanda ya halicci sama da ƙasa da abin da ke da kwai ciki. Menene nan annan Musa ya mishi hikima cikin da'awa, tunda shi ma yana ciki, yana tsakanin sama da ƙasa ya Fir'auna ko da ya ce bai gane ba, sai ya ce to Ubangijinka kuma ubangijin uwarka da ubanka. A yanzu mutum ya gane ko sai a ce lafazin yayi a da aka mai wa'in bai gane ba ne sai aka mishi wannan. Sannan kuma wasu irin sa Abu Ubaida da su Sa'id ibn Musayyib suke cewa ai al'umma uku su ake ce ma al'alamin, akwai mala'ika, mala'iku, sannan kuma akwai mutane, akwai aljannu, akwai shaidanu. Al'alamin, mun gane. To amma magana wanda ya inganci shine wannan wanda su Qatada da Mujahid da Hassan suke kan shi, Inda yake cewa rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, duk wani abu da ke sama da ƙasa da ke tsakanin wannan, to shine ake ce ma al'alamin inna. Wanda suka ce al'alamin lafazi ne na jam'i wanda babu mufradin shi, ba a cewa alam haka guda. Kenan insha Allah ina kallon kuma ga lokacin yayi, kenan sai mu saurara nan, inda akwai wani tambaya sai mu yi tambaya, ko inda muka yi wani kuskure sai a yi bayani dan mu gyara. Ga maganganun su Sa'id bin Musayyib suke cewa Allah yana da halittu kaza, wasu cikin ruwa, wasu kaza, amma in an ce rabbus samawati wal ardi ma bainahuma, dukkan sun shigo ciki. Mun gane? Kenan alhamdulillahi rabbil alamin, kana cewa dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, ubangijin talikai, Ubangiji na ni da nake ambatan shi, shi kadai godiyan nan ta tabbata gare shi ba tare da kowa ba. Ko muna iya ci gaba? To bari mu saurara kawai, inda akwai mai tambaya sai a yi tambaya, ko nuri inda cewa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ai ar-rahman ar-rahim, yawa muna iya yin shi tunda ai mun yi shi jiya ko? Alhamdulillah bil alamin ar-rahman ar-rahim, mun yi bayanin shi kenan. Kawai sai mu yi amfani da wannan fassara gobe in Allah subhanahu wataala ya kai mu, sai mu zo fassara babba, ita ce mi maliki yawmiddin. Allah ji kan kala rawi ya ce daga a ranar lahira da Allah zai ce maliki yawmiddin, ranar da Allah zai ce wa limanil mulkul yawm, ya ce sai in lallabo na Ado Bayero in ce daga hannunka ba kai ba ne sarkin Kano, ce kai ma kana da mulki. Allah na tambaya wai wake da mulki yau? Yace sai in ce Ado Bayero daga hannunka, bai daguwa. Ha ba wa isa, kowa ya shiru, sai Allah ya ce lillahi wahidul qahhar. To Allah ka samu cikin bayinka, kai Allah mu ka samu cikin bayinka wanda ko takarda ba a ba su. Ai takarda ma in aka baka ko sai hau an yi bincike, shine matsalar takardai. To in ka ga baka samu shiga wa'ancan ba sai ka ce to Allah ko takarda a bani. Ai Allah ya ce wa kuntum azwajan thalasa, za a kiyama za ta kasance gida uku ne. Sai Allah ya ce wa ashabul yamin ma ashabul yamin, shine wanda za a ba littafi da hannun dama, sai wanda za a ba hagu. Sai Allah ya ce wasabiquna sabiqun, sai wasu wanda ake ce ma as-sabiquna sabiqun. To su wannan ba magana a baka takarda, ku ce aljanna kawai ba hisabi. To Allah sa mu cikin su. Ai malam daga an baka takarda sai an auna ayyukanka, sai an yi bincike. To kuma kai in za a ma bincike ai sai dai rahama Allah subhanahu wataala. Ba wani tambaya ko? To subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.